To masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Matasa a Sabon Ƙarni. Sunana Abubakar Adam Funtuwa, kuma ina da marhaban da sake kasancewa da ku a wani tasha ta Tot ITV. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, kuma kamar yadda aka saba muna ɗauke da wani sabon maudu'i tare da wato wani matashin wanda zai ba da gudunmawa a cikin wannan shiri. Kamar yadda aka saba dai, gishiri shine wato ilimi shine gishiri ko gishirin a wato zamantakewa kowace irin al'umma, musamman ma matasa, kuma musamman aka yi maganar wannan ƙarni na 21, inda a baya bayan nan, ko in ce a waɗannan shekarun nan, an ji yadda ake ta wato batun bawa ɗalibai tallafi na karatu wanda gwamnatin tarayya ta yi da ganin cewa an inganta wato harkar ilimi a Najeriya. Kuma ko shakka babu matasan su ne ake nufi da waɗannan wato shirye-shirye aka fitar da su. Sai dai abin da kullum yake cikin zukatan al'umma shine, ko tambayar da ake yi shine, shin ba da tallafin nan ga matasa domin yin karatu na gaba da sakandare a matakai daban-daban kuma a fannin wato ilimi daban-daban zai sauya akalar ilimi da kuma wato ƙarfin ilimin ma da zurfafa shi ga matasan Najeriya, musamman ma makaranci arewacin Najeriya? Wannan shine abin da zamu tattauna tare da wato babban bakon namu na wannan sati, wato Aliyu Shehu Ingawa, ko in ce Ambassador Aliyu Shehu Ingawa, wanda yake garkuwar matasa na wato karamar hukumar Ingawa. Ko kai haka tsina muke son bashi gabaki ɗaya. Ambassador, barka da kasancewa da kai.
Yawa, barka.
Barka da shigowa cikin matasa, wato shirin Matasa a Sabon Ƙarni. Bangaren ku ne ai.
Eh, ɓangaren mu ne.
ku ne Matasa.
Gaskiyar magana kan sosai.
Mun ko mun fara daga, mun tashi daga cikin layin matasa.
Ai ba yanzu dai kuna za mu iya counting ɗinku a cikin.
Eh, har yanzu muna ƙarƙashin ku, muna kula da mu.
Gaskiya ne.
A ka ji maudu'in da muka ɗauko. Ya kake ganin matsayinka a wato faɗuwa ta zai zama ɗalibi ne wanda zan iya cewa da ka gama makaranta da ma yi wa ƙasa hidima cikin 'yan watanni da suka gabata, wanda ko shakka babu har yanzu wannan wato alutan tana cikin kwakwalwarka da wannan ɗalibtan da kuma tunanin waɗanda ka baro a baya da kuma abin da ake kai a makarantu ka sani, da irin yadda wato fannin kuɗi, ko in ce al'amura na kuɗi, suka zama cewa cikas ga ilimi ga matasa. Da ka ji wannan tsarin, kana ganin shin, a tambayar da ne, wannan abu zai sauya akalar ko yadda ilimi yake a cikin wato rayuwar matasa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Kamar yadda Malam Abubakar mai gabatarwa ya gabatar, na kasance cikin wannan shiri domin tattauna matsala da kuma ci gaba da ƙasar mu ta samu na wannan tallafin karatun kuɗi da ake bada. Gaskiya abu ne mai kyau wanda a wannan ƙarnin da ake ciki yanayin economy status na mutane ya canza, yanayin tattalin arziki na mutane ya yi canza, ya ƙasa, especially talaka. Ga kuma kuɗin makaranta sun tashi.
Ya tashi.
Duk kowace makaranta kake amfani kake karatu, ko dai wannan diploma ce kake, ko NCE ce kake, ko digiri ce kake, za ka ga kuɗin sun tashi. Yanayin abun ya linka kamar so biyu ko so uku. So wannan tsari ne mai kyau wanda ina ganin gaskiyar magana idan aka ci gaba da ɗaukar shi hanyar ta dace, to za a taimaki ilimi kuma za a faɗo da ilimi a Najeriya sosai sosai.
Batun matasa ne, maganar cewa ka zauna da wasu, na san cewa duk wanda ya je makarantun gaba da sakandare yana ganin yadda yake fara a department da ke wato inda yake tsangayar da yake karatu, ko a ce wani ko wani institute haka da yake zai ga cewa sukan fara da wasu adadin ɗalibai, amma saboda yanayi na irin babu ɗin ko wannan batun tattalin arzikin da kai magana kan tursasa wani dole yana ji yana gani ya ajiye, ko ma yana ji yana zuwa, amma saboda raba hankali sai abin ya kasa wato iya karatun.
zama drop out.
Ya kaga wannan abun a tsarin wato rage waɗannan masu wato ficewa daga makaranta fitar dole ta rashin kuɗi ko kuma rashin mai da hankali a karatun? Ya kaga wannan tsarin zai tasiri a wato ga matasan Najeriya?
Eh, wannan tsari gaskiya zai yi tasiri ga kowane matashi wanda ke da zeal, yake da ƙwarin gwiwa ko kuma yake da niyyar yayi karatu.
yake da niyya ko himma.
Kamar misali a da za ka ga wasu sun fara karatun, amma sai an zo gaba ta kusan ƙarshe ko ta biyun ƙarshe sai ka ga yaro ya bar karatun saboda dalili na rashin kuɗi. To amma yanzu wannan dama ce aka baka nan da za a biya maka kuɗin makarantar ka duk na farko haka har ƙarshe haka gama. Sannan kuma duk watan duniya wata gwamnatin tarayya za ta ɗauki ₦20,000 ta baka wanda zai raunin ɗin rayuwa, wanda zai iya gudanar da rayuwarka ta cikin makaranta.
Ka dai rage
Ka dai rage, ka rage raɗaɗi, ka rage raɗaɗin rayuwarka na cikin makaranta. So haka Zaka dan samu, at least zaka dan samu kwanciyar hankali da nutsuwa na cewa babu wani tangarɗa kake tunanin karatun ka zai, abin da zaka yi rawa ko kusan abin da zaka lari akan sa shine wannan karatun naka. Magana kuɗin makaranta an ɗauke maka, za a biya maka. Magana dan abin da zaka dan dinga yawace yawace cikin makaranta, kuma ka dan sai yan takardun makaranta, su ma duk an baka, za a baka wannan kuɗi, zaka dinga, za a rage maka wannan radadi da zaka dinga gudanar da wannan. So gaskiya abu ne mai kyau, kuma zai sauya rayuwar ɗalibai da yawa ko kuma rayuwar al'umma da yawa, matasa da yawa, saboda wanda ke ƙauye, wanda yake tunanin bai da access da wannan karatun, yanzu zai samu wannan dama ta ya je yi karatu, ko da kuɗin ko da babu kuɗin. Abin za a dan tattara ne kawai a je a nema mai gurbin karatun in ya cancanci a samu mai gurbin karatun. In an ba shi gurbin karatu, to gwamnati za ta ɗau nauyin karatun shi har ya gama, kuma za a ci gaba da ba shi wannan. Su kaga wannan zai ba da dama da yawan mutane su shigo cikin system na karatu, kuma su karanci abin da yake shine abin da zai taimake su.
Abin tambaya shine anan, kasancewa ka ɗan arewacin Najeriya, wanda kuma ka ma shiga ƙungiyar ɗalibai da dama, wanda kai wato har shugabanci a ƙungiyar ɗalibai. Wace matsala ce kake ganin take cewa dama ɗaliban ko harkar karatun ɗalibi a gaba da makarantar gaba da sakandare tuwo a ƙwarya baya ga wannan, ko dama kana ganin ita ce mafi shahara? In kuma akwai wata, wacce ce wadda kake ganin cewa ita ma in ba a taɓa ta ba, wato ba a yi maganin ta ba, duk da haka ba lalle wannan lamuni da aka ba da ba kwalliya ta biya kuɗin sabulu na samar da wato natsuwa ga zukatan ɗalibai kuma su yi karatu?
Gaskiya a gani na, mahanga ta ko kuma irin zaman da ne a makaranta, abin da ke yawan sanyawa karatu ya shiga cikin matsala dama talauci ne. In har aka ce ɗalibi bai da abin da zai biya kuɗin karatun shi, zai ta tsalle-tsalle ne ta ya za a iya biya. Idan kuma yana da wannan chances ɗin sai, amma shi ne wannan major problem da ake encountering na rashin kuɗi. Sannan na biyu, rashin tunanin a sa ma yaro tunanin idan har ya gama karatun ga irin abubuwan da zai iya achieving, zai ga irin nasarorin da zai iya samu akan abin da ya karanta. In kuma ta fannin kila ba abin da ya karanta din ba, akwai wani enrollment da za a yi mai na gefe, za a yi reshaping mindset din shi. Shine matsala ta biyu, a samu wani enrollment da za a yi canza tunanin yawa, sauya tunanin yara na cewa ga wata sana'a za su iya yi bayan sun gama karatu, ko kuma ga wani abu da ake tunanin cewa za a sanya su a kai, wani layi da ake tunanin za a sanya ɗalibai a kai idan sun gama karatu, bayan wannan karatun da suka yi ko kuma abin da suka karanta din, idan in bai amfani ba ko kuma baka je kai amfani da shi ba, to ga wani abu kuma wanda zai zama mamadin wannan karatun da ka ga ba ka je biyu tsuntsu biyu da dutse guda kenan.
Dutse ɗaya.
Yawwa, so wannan su ne matsaloli: na farko talauci, na biyu kuma rashin ganin cewa idan kai karatu zaka samu sana'a ko kuma zaka samu aikin. So za kamata a yi tackling din wannan, a magance wannan, su malaman makaranta su magance wannan issue din na rashin aikin yi a cikin makaranta, gaskiyar magana.
Har yanzu ba a ji, duk da cewa akwai, ina ga wannan ya kamata in ɗauko wani malami wanda yake da harkar ilimi, wato a matsayin malami, dan na ga wani sabon wani kuma batu na baiwa su kansu wato lecturori, wato ɗaliban jami'an da ma na gaba da secondary, wasu lamuni shi ma tun daga kan miliyan 10. Bari in dawo akan ingancin ilimi, wanda ana ganin shi na daga cikin abin da ke ƙara kashe musamman ma arewacin Najeriya. Dan ɗalibi kan gama wato tun daga primary din har ya gama makarantun gaba da secondary, in ma jami'a ce ko kwalejin kimiyya da fasaha ko kwalejin ilimi, amma sai ka samu cewa kusan ilimin nan bai bayyana a gaba a ganin shi a jikin shi. Kila ana ganin akwai ƙarancin wato koyarwar ko kuma bashi ingantaccen ilimi. Wannan tsari ta yaya kake ganin zai taɓa, wato kar a ce kawai an karkata ɓangare ɗaya an biya kuɗin makarantar, to abin da ya je nema din samo ingantaccen ilimi, ta yaya wannan kake ganin zai yaƙi wato ilimi wato mara inganci da ake samu na wanda ya kamata a ce ɗalibi ya wuce wannan matakin ko kuma ilimin shi ya wuce wannan, amma duk da ya gama secondary school, ya gama jami'a din, amma ya ka samu cewa ba a samu abin da ake so ba? Wannan tsari ta yaya zai tasiri a irin waɗannan wuraren, a matsayin ka wanda wato ka kalli dai irin kalubalen da ake fuskanta a cikin?
Idan aka ce ingancin ilimi, ni a tunanina abu biyu zuwa uku ya kamata a gyara. Na farko daga ɓangaren gwamnatin ita kanta da kuma ɓangaren masu koyarwa. Idan gwamnati ce, to ta zama ta yi ma malamai wani shiri wanda zai sanya su samu natsuwa.
Kamar yadda aka natsa da ɗalibi.
Yawa, yadda aka natsa da ɗalibi a yanzu, aka ce za a biya mai kuɗin makaranta kuma za a dinga bashi abin da zai ci gaba da dan gudanar da rayuwar shi koya ne.
Za a tallafa mai.
Za a tallafa mai.
Za kuma
To su ma wa'annan malaman a tallafa musu. Dan shi za su samu natsuwa su mai da hankalin su ya koma kan ya za a yi su tarbiyyantar da wa'annan ɗaliban, ya za a yi su kuma yaye ɗalibai masu nagarta, masu inganci. Amma in har babu wannan tsari na shi malami, kamar wani cikin ba Hausawa suna cewa da awahi da dawa. To amma malami yana cikin rikici, kuma an zo an kawo shi cikin aji, yana tunanin cewa ya za a in ya gama wannan ajin ya hita, to ta wani fanni zai samu ya saita tunanin yaro?
Wato zai iya zama cewa ɗalibi ya zo a tambaye shi kuɗin makaranta, amma ko ba ilimi, amma ba ilimi ko
Ba ilimi, ba a tambaye shi kuɗin makaranta ba, amma ko babu ingantaccen ilimi, saboda malami bai zo ya koya maka ba. Gaskiyar magana. Sannan kuma abu na biyu da nake tunani, nake hangen kan shi, shine ya kamata gwamnati ta samar da abubuwan koyarwa.
Kayayyakin
Kayayyakin koyarwa a zamo akwai su duk makaranta. In ka je zaka samu kayayyakin koyarwa. Malami shi ma in ya je aji ko kuma in site zai kai su, kila a fili zai kai su ya koya musu wani abu, ya zamo abin da zai koya musu din Na gwaji, yawa, da akwai shi.
Na gwaji ne.
A shi sa ƙasashen waje suka ci gaba. Duk in ka je ƙasashen wajen nan da ke mutanen mu da ke zuwa karatu ƙasashen waje, kila masu karanta engineering ne, masu karanta health ɗin nan, za ka ga komai suna yin shi a aikace, practically za ka ga suna yin sa. To a Najeriya ma ya zamto cewa ba wannan theoretical work din na zube kawai ake a watsa maka takarda da karatu, ka rubutu, ka shiga kawai ka je rubuta
jarabawa. Ka ga amma ba za ka gane shi a fili ba.
To a je a fili, an koya maka aji, a je a fili ma a gudanar, ya zama cewa ka iya wannan abun, akwai shi a jikin a skills ɗin shi, akwai shi a kanka. Ko da baka samu aikin gwamnati ba, in ka gama, to wannan skills na karatun da ka kila engineering ne, zaka je ka ci gaba da yan buge-bugen ka, ka je site, ka je hilaye ko abin nan ka
Za ka yi kirkira, za ka iya ka zama mutum mai kirkira, tunda abin da Najeriya ta zan iya cewa ta rasa kenan.
Kala kala. Yawwa.
Masu kirkira abubuwa.
Shine gaskiyar magana. So in aka zo aka gyara su malaman, aka gyara masa albashinsu da allowances ɗinsu ma da sauransu, za su samu natsuwa kuma za su ci gaba da bada irin ilimin da Allah ya hore musu su ba da shi a cikin hankali kwance. Sannan kuma a yi providing, a gwamnati ta ba da kayayyakin koyarwa.
Kafin mu je ga batun biya ko yadda za a mai da wannan kuɗi, ko masu iƙirarin cewa kila an mai da ɗalibai a maciya bashi, kila an ɗora musu bashi, bari mu kalli mai da hankali wajen ɗalibi ɗin a daidai wannan gabar. Ana ganin cewa akwai ƙarancin, ko saboda yanayin tsarin aiki a ƙasar, ko kuma yanayin yadda ita shi kanshi karatun ya kasance, sai zama hatta waɗanda ke cikin makarantar, kila har irin ku da gama yanzu, kukan zama abin misali, sai wasu sare a sare musu gwiwa da suke mai da hankali a karatun. Ta yaya kake ganin wata hanya za a bi ya zama cewa ita kanta gwamnati ta ɗauki dukiyar ƙasa ta ɗora musu ko ta ba su wannan lamun, tabbatar cewa sun ci gajiya? Ce sun ci gajiya shine cewa sun yi abin da ya dace, wato sun mai da hankali, su ma sun amfana da abin da aka wato biya kuɗi don su amfana akan shi, duk da cewa kamar da ce lamuni ne, ba kyauta ba ne ba. Ina cewa lamuni saboda ban ce tallafi ba, ina cewa lamuni ne. Ta yaya kake ganin cewa za a sa ido wajen ganin cewa idan an ce yau Ambassador Aliyu an biya mai kuɗin ya zama mass comm, don shi na fi iyawa, a ce mass comm ne, a tabbatar cewa lalle za a fitar da wato cikakken ɗan jarida ƙwararre wanda ya kamata ya abin da ya dace? Ta yaya kake ganin cewa gwamnati za ta iya bin wannan matakan, ko dai ko hukumar makaranta ko iyaye ko kuma su gwamnati? Ta yaya kake ganin za a iya bi wajen tabbatar da haka?
Eh, daga ɓangaren gwamnati, shi yasa ga shi wannan ba da lamunin sai aka yi mai wata ma'aikata ta musamman ko za ta dinga kula da ba da lamunin.
NELFUND.
Yawwa, NELFUND kenan, wanda su za su dinga biyan kuɗin, kuma an tashi refunding din su za a biya mawa. Kuma sai aka yi sa'a kuɗin za a tura su ne zuwa ga makaranta, ba ɗalibin za a ba ba. A makarantar za a tura mawa, sai ɗalibi ya ji ya yi rijista a saman kila portal ɗin shi da na waye shi zai rijista, yawwa, kai je kawai an biya maka.
A ce
So haga shi ma wannan abu ne mai Hanya ta sa ido a ga cewa tabbas tabbas ɗalibin karatun yake, ba shi aka ba kuɗin ba.
Sa ido, hanya ta sa ido.
Haka da shi aka ba kuɗin, za a iya tunanin cewa ba zai iya zuwa ya yi registration ɗin ba. Sannan kuma iyaye dama duk wanda zai kawo ɗan shi makaranta da kyakkyawan niyya zai kawo shi, yana son ɗan shi ya zama nagartaccen mutum. So kuma za ka ga suna su ƙoƙari wajen sanya ido su ga cewa da abin da muka tura ɗan nan namu yana yi ko baya yi. Sannan kuma ita ma gwamnati, wannan ma'aikata, ina ba da shawara, bayan ɗalibi ya gama karatu ko kuma tun cikin lokacin da ɗalibin yake karatu har bayan ya gama, su dinga monitoring su gani cewa Yawwa, suna sa ido su ga wani irin ci gaba ne ɗaliban nan na wannan makarantu ke samu.
Suna sa ido.
Abin da aka ɗora, mandate ɗin da aka ɗora, haka na sai
Abin da aka ɗora akan shi ko abin da ake sa rai akan shi ko akan shi.
abin da aka ginshiƙin da aka ɗora wannan abun akan shi, su dinga bibiya su gani cewa ana samun ci gaba akan abin da aka ɗora shi ko ba a samun ci gaba. Sannan a samu a dawo da reporting da za a gani cewa eh, mun samu nasara nan, mun ba da kuɗi nan wajen, to mun samu nasara, an yaye ɗalibai kaza cikin yaran nan da aka yaye bayan shekara
Muna da likitoci, kuma kila ma har ma ina gwamnati ta buƙatar wani abu, ta iya tuna cewa a kila a makaranta Ɗalibai kaza waɗanda suke cewa za su mai gurbi waje kaza.
Makaranta kaza mun yaye ɗalibai kaza. To wannan shine gaskiyar magana.
Mu je batun wasu da ke ganin cewa, kasan dama komai yana da tafiya, ana duba bakin ana sara ana duba bakin gatari. Da yawa suna ganin cewa kila masana ilimi ne, harkar ilimi ne, wasu kuma wani mazanata ne a wani ɓangaren, ko in ce masana a wani ɓangaren, na ganin cewa ai matasa irin kun saka kamar makaranta yanzu kawai an mai da su, kawai an ɗora lafta musu bashi ne. Ana ka fahimta, kana ganin cewa wannan batu ne wanda na a duba, ko kuma a'a, batu ne kawai na a kila dama ba za a yi abu a magana ba?
Bashi ne kuma ci gaba ne. Abin da ya sanya Karatun nan iyayenka za su biya maka. To kuma sai aka ce an ɗauke ma iyayenka wannan nauyin na wannan lokacin.
Ida ba su da shi.
Yau in ba su da wannan damar, to a cikin wannan karatun da kake yi, in har an so a biya lokaci bayan lokaci, za a akwai adashen gata da ake yi. Akwai bankuna da suke zuwa yanzu ka je ka dinga sa kuɗinka ka aji, sai har lokaci ya za ka yi amfani da su, ka hiddo su, ka yi amfani da su, ka biya. So haka an baka chance na ka samu ka yi abin a natse, iyaye su samu su sanya 'ya'yan nasu makaranta a natse. Kaga amfanin shi, ni a gani na, amfanin bayar da wannan ya fi rashin amfanin shi yawa, domin su iyaye za su samu lokaci isasshe wanda za su iya biyan kuɗin makarantar in bayan yaro ya gama.
Ko shi yaron ma ya biya.
Ko shi bayan yaron, in Allah ya taimake shi ya mai sa'a rayuwa ne.
Yawa, a nan ne nake ga wanda ke so abu.
Eh, Allah ya taimake yaron.
Amma sana a daidai wannan gaba, abun ta tambayar kullum shine cewa akan yaye ɗalibai da dama, amma aikin yi ya gagara, wanda kuma ana ganin tabbas samun aikin yin nan na daga cikin hanya da ake ganin cewa za a iya cire waɗannan ko za ka iya biyan wannan kuɗaɗen. To nan a iya cewa an raba wa ɗalibi hankali, wai an ce da rago a sha ruwa a koma, a sha fura a koma aiki, ya ce to raba mu hankali, aikin zan yi ko to kai ba ka ganin cewa wannan abin dubawa ne wajen samun da aiki wajen
Shi ya sanya ai muka ba da shawara tun farko. A shimfiɗar da muka yi, mun ga ce bayan yaron ya karatun a samu abin da kuma zai yi. Ba dole sai yaro ya samu aikin yi ba.
Sana'a.
Ai gwamnati ba ta da Matakin tun farko, ai matakin za a ɗora shi akai kenan.
Matakin da tsora shi akai.
In ka ga wannan ka sana'ar da aka koya mai, in ya dage ya koye ta, in ya gama karatu, to ga abin da zai yi. In wani aikin ya zo, additional ne, ƙari ne.
Eh, wato riba kafa ce.
Zai ga Riba kafa ce, zai yi aikin shi kuma zai yi kasuwancin shi ko kuma zai yi wannan sana'ar da yake yi. To haga wannan ba zai zama wani abin da zai ta da dama yaro hankali ba. Kuma ana tunanin duk yaron da ya je shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu a makaranta, to tunanin shi ya sauya. Zai dinga tunani fiye da wanda bai je makaranta ba. Ya za a kila ya gano matsala, kuma ya za a yi maganin wannan matsalai. Shi ya sanya aka provision wannan research project, nazari da ake yi duk ƙarshen shekara. Haka an ba tunaninka cewa ka gano matsala, sannan kuma ka gano ko da za a maganta ba, sai ka gano ta.
Ko da ba za a maganta
To an canza maka tunani. So wannan ina ganin cewa ba damuwa bane ko da yaro ya yi makaranta. Shi yasa ake ta so kai ka tsaya kai karatun, ka fahimci menene ka karanta, ka fahimci kuma wannan wani irin dama ke gare shi, abin da ka karanta din wace irin dama ke gare shi a duniya. Kaga yanzu mun ana 20 25th century, 21st century.
21st.
Kaga canji na rayuwa ya sa mutane za su fuskanci abu fiye da yadda Najeriya take. Za ka fahimci global abin nan,
Yadda duniya ta
yadda duniya ta dosa. Yawwa, to abin da ka karanta a duniya, me amfaninsa a duniya banda Najeriya?
Makalli abin da ake ganin cewa kila kana daga cikin ra'ayin wanda kake ganin cewa ba fannin karatu kawai matasa ke da buƙatar a ba su lamuni ba, ganin cewa ƙasar tana cike da mutane masu ɗimbin basira da kuma ilimi na ƙirƙira, inda da yawa akan alakanta koma bayan abin da suke yi da ƙarancin jari ko kuma kyakkyawan yanayi. Ina ce kyakkyawan yanayi, ina nufin hadda irin wato a baka Natsuwa ta muhalli, kila samar da wutan NEPA, tsaro da makamantansu.
Natsuwa.
A naka fahimtar, wani bangare ne kake ganin cewa tabbas idan da gwamnati ta kalla ko masu wanda abin ya shafa za su kalla su sa wa matashi a wannan karni na 21, wato ko a bashi lamuni, kana ganin cewa talauci ma za a yaƙe shi, tunda an yaƙi jahilci a wannan bangaren, ana ganin cewa nan yaƙi jahilci, ta za a yaƙi talauci?
Eh, akwai shirye-shirye ni da na dan dinga gani ita Najeriya tana dan gudanarwa ƙarƙashin wannan ma'aikatar matasa.
Ministry of Youth and
Ministry of Youth and Sports. Suna akwai programs da suke yi irin na su YEDF, irin na su Nigerian Labour, wane ne wane ne. Programs ne za a ga suna engaging din matasan wanda za a training ɗinsu, a ba su horo. Bayan an gama ba su horon kuma, a cikin watannin ba su horon akwai abin da ake biyan su na ba su horon. In an gama kuma za a ba su kayayyakin aikin da aka horar da su domin su je su dogara da kansu. To amma kuma a kwanakin baya an dinga ba da irin wannan basussukan, ko kuma in ce lamunnuka da aka dinga ba mutane, especially mutanen mu arewa da suka dinga samun wasu miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, har masu miliyan 5 ma. To ƙarshe mutanen mu suka dinga yin aure, wanda ke da aure ya ƙara, wanda kuma bai da shi ya je yi. So haka an baka shi ne da kila dan ka je kai noma, kamar an kuba gawas an ba da su dan aje kai noma A wancan lokacin.
a wancan lokacin.
To kenan ba a samu abin da Ake so a yi target ɗin da mata gwamnati ta shi da wannan abin da shi bata bata cimma shi, bata cimma shi ba.
Abin da ke cimma
To kuma yanzu haka sai a ƙara ɗauko wani program ɗin kuma a ƙara maka ma wannan matasan kuɗi ba tare da an yi horar da su ba. To amma a ba su horon na musamman, sannan daga baya a ba su kayan aikin, ko kuma a yi attaching ɗinsu da waɗanda ke aikin zai san su dinga yin tare da su, a dinga Su koya, yau su ci gaba da yin aikin tare har a samu lokacin da mutum ya ƙware a ware shi ya zama ya ci gaba da cin gashin kanshi.
A haɗa su don su koya. Sai a ba su In a tambaye ka a matsayinka na matashi, ila ka yi hidimar ƙasa wa ba ku ce wata ƙasa ba, ko za ce hidimta wa ƙasa, kuma baka ma yi ila a jihar ka ba, ka yi a wata jiha daban ne. A iya matasan da ka yi cuɗanya da su, wace fikira kake ganin tana nan ga da ake ta kuka a Najeriya babu ita, amma kuma ka ganta a cikin matasan Najeriya, tallafi kawai ta rasa, shi yasa aka ta ƙi bayyana har ta zama cewa amfani ta a Najeriya, wanda da yawa ana gudun wasu ƙasashe sai ga ana wato musulta su da Najeriya, sai a ce akwai su a can, amma kuma ga ɗimbin miliyoyin matasa a Najeriya ma
wanda suke da irin wannan tunanin.
Akwai wani abu da kai ka gani wanda kake ganin ka hango shi a cikin matasanmu, wanda kana ganin cewa rashin tallafi ne yasa abin bai inganta ba?
Gaskiya ka kamar yadda ka yi misali, sanda na hidimta wa ƙasa ba a arewacin Najeriya, irin arewacin Najeriya ta Yamma ba na yi ta.
yamma ba.
Na yi shi a ƙarshen Najeriya ta kudu kenan, North East kenan. Na yi shi a jihar arewa maso gabas ta Najeriya.
arewa
Na yi shi a jihar Taraba. Da kaga Taraba ita ce kusan yawa, kusan ƙarshe boda da wasu ƙasashen da ke nan kamar Kamaru da Chad suna da boda da sunan wajen.
Arewa maso ko jihohi.
Gaskiya na ga potentials da matasa ke da shi da yawa. Daga cikin abokanan mu da muka yi muke hidimta mu kasai da kuma al'ummar da ke wannan yankin da na zauna. Na farko, al'ummar da muka bauta mu ƙasa ta muka hidimta mu ƙasa tare da su. Kaga suna da wani tunani na musamman na ƙirƙira, na fikira. Na ka ƙirƙiri wani abu ko kuma ka ƙirƙiri wata matsala, wai ka yi maganin wata matsala da ake da ita.
Ko ka wani abu da ci gaba.
Ko ka wani abu na ci gaba, ko ta fannin lahiya, ko ta fannin ilimi, ko ta fannin noma. To irin waɗannan chances ɗin, irin wannan damammakin da ake da su, ya kamata a ce a arewacin Najeriya muna amfani da waɗannan damammakin. In mutum na da tunani ko kuma ya kawo wani abin da yake ya ƙirƙira yake ganin za a Za a amfana da shi, to mutanenmu na arewa su ɗauko shi su kawo shi a nan, su kawo su kai shi a federal government domin a ga ta yaya za a tallafa ma wannan mutum ko kuma wannan abin a ɗauke shi ya zama duniya za ta iya amfani da wannan abin.
Za a amfana da shi.
Amma gaskiya na ga talent, akwai mutane special, mutane masu talent wanda kamar in ka ɗauka fannin gini da ake zuwa ake ɗauko turawa, inda ka gani nan na ƙware, ake zuwa ake ɗauko turawa da 'yan China su zo su gini a Najeriya. To me ya sanya, dalilin da ya sanya ake kira ake gaito wannan 'yan China ko kuma turawan su zo su yi
Saboda ina gaba ku bayyana taku basiran ne.
To amma akwai da yawa waɗanda ke da basira da tafi da hikinkimu da basira wanda tafi wa'annan 'yan Chinese ɗin ko kuma wa'annan turawan. So haka ya kamata da gwamnati ta dinga tunanin cewa ko ta mutanen nan ko kuma ɗaliban nan da suka karatu, abinda suka karanta ko kuma a ba su damar abin da suka karanta, a ba su dama su gani wace irin matsala za su iya warwarewa a ƙasa.
A ba su damar
So gaskiyar magana, especially idan ka ga masu hidimta wa ƙasan nan, za ka ga mutane ne masu basira da ƙwaƙwalwa. Wani aka ga a rubutu ya ƙware, ya iya tsara rubutu na ya rubuta kamar littafi ko ya rubuta wani abin da zai jawo Yawwa, wani ya ƙware da wannan, wani kuma ya ƙware a karatu.
Ya ɗauki wata matsala ne ya rubutu a kanta.
Shi kuma duk abin da za a bincika a karanta a bincika, shi kuma ya ƙware da wannan. To duk irin wannan talent ɗin da ke da kwai, ya kamata a ce akwai provision na da an ga kana da shi A tallafa maka.
a tallafa maka. Wannan shiri, kamar da magana, yana duba duka matsalolin abin da ya shafi matasa ne a wannan karni. Kamar ita mun shirin kana arewacin Najeriya, sannan ma Najeriya gabaki ɗaya. Wani abu ne wanda kake ganin matasan mu suka mai da hankali akan shi, wanda na daga cikin silar abin da ke kawo duk gurɓacewar, in ma tarbiyya ce, in ma matsalar da muke ƙara fuskanta, musamman matsalar tsaro ta yi katutu a yankacin wato a arewacin Najeriya? Wani abu ne wanda kake ganin matasa sun karkata akan shi, wanda kuma bai amfanar da ba kuma zai haifar wa ƙasar ɗa mai ido ba, kila an fara gani tun yanzu ma ko kuma sai nan gaba za a ga illar shi, a naka fahimtar taka a ko ce?
A tawa fahimtar, abin da matasa mu na arewa suka sa gaba wanda ba shi bane, rashin ilimi, ko kuma in ce rashin neman ilimi.
suka sa
Ba wai gan ka karatu bane kake da ilimi, a'a, ya za a yi Ka san menene ƙasa ke ciki ko kuma menene duniya take ciki ko kuma wace irin dama zan iya nemawa ko kuma wace irin dama zan iya samu.
ka san wani abu.
To gaskiya matasan mu suna da wannan damuwai. Sai kuma shiga siyasa kai tsaye ba tare da tunanin cewa Me za ka amfana, ko kuma wanda zan shiga siyasar domin shi me zai amfana min, ko me zai amfana ma al'umma Yawa, da rashin tarbiyya, gurɓacewar tarbiyya.
Me za ka amfana? yankin.
Shiga wannan siyasar da mutanen mu ke yi, matasan mu ke yi, yana gurɓata ma yara tarbiyya da yawa. Wasu daga kila iyayen gidansu nasu ne za su ɓata masu tarbiyya, su koya masu abin da ba shi ba ne, wasu kuma daga gida ne, ko kuma wasu daga abokanai ne. So a ga wannan matsalolin guda uku, gaskiya ina ganin cewa abu ne wanda ke cima ke ni personally, gaskiyar magana, ke ci min tuwo a ƙwarya. Ya kamata ɗaliban mu kuma matasan mu su nemi ilimi na addini da na zamani, su san cewa wannan daidai ne, wannan ba daidai bane, wannan abin shi ya kamata in yi taimaki kaina, wannan abin shi ya kamata in taimaki al'umma. Sannan kuma in har zaka shiga siyasa ko kuma zaka bi wani dan siyasa, to ka duba cewa wani dan siyasa ne zai ba mu nagarta, ko kuma zai kawo mu ci gaba a yankin mu, ko kuma wanda zai kawo min ni ci gaba ma ya taimake ni, saboda na tuna in mutum kila ya taimake ni, ni ma zan iya taimakon wani, ko kuma ni ma zan iya taimakon dangi na. Kai a tsaya ma ka taimaki kina dangi ma kawai. In aka taimake ka, taimaki dangin ka, taimaki yan uwanka, wannan kaga an kawo da matsala mai girma a cikin al'umma.
Amma wannan ana ganin kamar ita ce kuke yaƙi da za a ce wani daga shi sai ƴaƴan shi, ko daga shi sai ƴan uwan shi.
Eh, shi ma abu ne mai kyau. Ai kan ma yi ma yan uwan naka, shi yan uwan naka in ka yi musu asu ma su yi ma wani.
Eh. Wato ka samu ka cike kaɗai na ko kuma ka hanne ka ɗauki dukiyar al'umma ka iya aiki da ita. ka yi musu aiki da ita.
Yawa, kai ɗaya. Kai ɗaya ita ce damuwa. Amma ka ba danginka, ka ba yan uwanka, ka taimake su, ka taimaki danginka, to su ba ƙarshen yan uwan naka ne da ka taimaka, su ma su taimaki wani, shi ma wanda aka taimaka za a taimaki wani. Amma haka abin yake.
Kila a yankin suke ba, dama za a gina yankin ake so a gina.
Yanki ake so a gina. Ɗaya, one to tell 10, kamar wasu ke cewa one to tell 10 tell others. In ka taimaki ɗaya zai taimaki 10, in ka taimaki 10, in wancan wanda aka taimaki 10 cikin 10 za su taimaki 100 cikin wancan 100 ɗin.
Za su taimaki sauran.
Haka za a yi ta, kamar bishiya ce. Za ta sake rassa, ta sakin 'ya'ya kala kala. So gaskiya matasan mu ya kamata su nemi ilimi, kuma sannan su san ciwon kansu, su nemi abin yi, kada su tsaya su yi believing da cewa sai gwamnati za ta taimake su.
Lokaci ya kawo jiki, ka kulle mana shawara zuwa ga matasan da suka samu gajiyar irin wannan tallafi da ma waɗanda suke ganin kuma, wato na yi wani shiri a baya na sakaci da dama da matasa ke da shi, musamman arewacin Najeriya. Sukan ganin su ce ai wannan ko ka ne ba ka samu ba. A yanzu haka, kamar yadda aka buɗe wato sashi na ɗaukan ma'aikatan civil defense, fire service da immigrations, za ga cewa wani na ganin cewa ai ko ka ne ma sai ka san wani. Irin waɗannan wato tunanin ya fara shiga ta zukatan mutane. Wani kira zaka ga matasa, wato wanda ba su samu irin waɗannan tallafin da su nema da kuma wanda suka samu, wani kira zaka gare su domin amfani da wannan dama domin su yi abin da ya dace, wato da wannan wato dama da Allah ya zaɓe su ba su?
Da ƙarshe gaskiya ina ba matasanmu shawara, wannan dama ce kuka samu, especially wanda ke karatu yanzu, dama ce kuka samu na ku zo ku karatun. Sai dai in kai ne ka ƙi, to ka zo ka karatu, ka bi wannan tsari. Sannan magana ka ta biyu ta wannan ta issue din masu neman aiki.
wanda Gwiwa su ta sanyi.
Yawa, wanda gwiwa su ta sanyi, a'a, babu abin da ya gagara Allah. Duk abin da kaga ana cikewa, to ka cike, Allah zai taimake ka samu. Kawai ka yi addu'a, ka cike, Allah zai taimake ka samu.
Kai addu'a. In ka san wani, ka tambayi wani.
In ka dama in ka san wani, ka taimaki wani. Ai connection Ai connection is real.
Eh, ka tambayi.
Connection gaskiya ne. In ka san wani ka cike, ai ka yi effort ɗinka. Dama effort kake sanya, sai ka addu'a.
sai ka addu'a, shi ma, Haka.
Na cike wannan, na cike wannan, da Allah inda wanda ka sani taimaka a bima.
Ka je ka
Sai kuma kai ma kuma ga Allah, kila wata fannin zai hito, kila kuma wannan addu'ar da kai Aiwa, wannan abin nan din da kai na gehe kawai, ba ma shi wancan zai sa ba, amma dai ka iya yin ka, to ka bar ma Allah sauran.
Dama ko ne fa addu'a ce.
Amma Ya komai akwai sila.
Tunda kuma akwai sila.
Kada ka ce rejection, kamar in ka cike abu a zo a rejecting, nasara ce.
Eh, wai ka ga cewa gwiwa ta yi sanyi.
A ce yawa, ka ce baka samu ba, ka ga abu, yawa, ka ga abu ka cike, ka ce baka samu ba, a nasara ce. Damar da ka samu maka cike, da yawa wasu na neman ta su cike irin wannan abin da ka cike, ba su sami suka cike ba. Ni har ganin nan tsakani har yanzu, alhamdulillah, ina da abin, amma duk in na ga yan abubuwan da nake ganin cewa yayi abin da Yawa, dama ce, na ga ta wanda nake, to zan neme ta.
Kaga dama ce, eh. Sai Za ka nema.
Kuma da na same ta, zan aje wanda nake ciki, ko ta mice ce. In na ga damar da zamu ta yi wannan, haka zaka yi, za mu matakala daga nan sama kai sama. Saboda haka matasa, gaskiya ina jawo hankalinku da ku dinga, kada gwiwa ka ta sanyi, ku samu peace of mind da confidence, ƙwarin gwiwa ko da yaushe, ka nuna kai abin nan wani ma cancanta in same shi, in ban same shi ba kuma daga Allah ne.
Muna godiya, ambassador, da fatan za mu kasance da kai a lokaci na gaba.
Insha Allah.
Masu kallon mu, annan za mu tsaya a cikin wannan shiri, da fatan mun amfana da abin da wato gudunmuwar da babban bakon mai bamu a cikin shirin, musamman kira dai ga matasa da yake cewa ga waɗanda suke wato karatu yanzu, su sani cewa ilimi abin da rayuwa ke buƙata ne kaɗan, ba wai don kai aiki ko ka samu wani abu ba. A'a, kana sana'a, za ka yi kasuwanci, za ka yi sana'o'i na hannu ko abin da ya shafa ya kamata, amma ilimi mai zaman kanshi ne, shi dole ka yi shi. Na haka dama ce ka yi amfani da ita, kuma a lokaci guda kuma ka ƙara baza ko maka wajen yin wasu sana'o'i da ƙirƙira, kuma baje basira da Allah baka, tare da kuma kira ga su kansu hukumomi da aka kira akan su ƙara duba wasu ɓangarori da matasa ke buƙata a tallafa musu.
Na ko in ma dai tallafi ne na kyauta ko kuma lamuni ɗin wajen ƙara bunƙasa rayuwar matasa ɗin da kuma yin abin da matasa za su zama cewa sun amfani al'ummarsu da kuma wato a ƙasa gabaki ɗaya. A madadin shi da abokan aiki da suka taimaka shirin Matasa a Sabon Ƙarni ya kawo gare ku, Abubakar Adam Funtuwa ke cewa mu kasance da ku a lokaci na gaba. Ana muku lafiya, bisalam.